Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna fara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine cikin ikonsa da rahamansa da iyawansa ya rayar da mu ganin lokacin nan mai tarin albarka mai darajar gaske da muka zauna don mu jawo hankalin junanmu kan wani muhimmin al'amari da ya shafi rayuwarmu na addinin musulunci da kuma rayuwarmu na duniya gaba ɗaya. Ƙana'a ta shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, don shi ne abin koyinmu, ko ba haka ba ne? Shi ne abin koyinmu, shi ne gaba ɗaya rayuwar shi muke so mu sa shi mu rayu a yadda manzan Allah ke rayuwa. Idan ma ba bi shi ba an taɓe gaba ɗaya. Allah ce wa in tuɗi'uhu tahtadu, muddin muka bi manzan Allah to kun shirya. Kaga ashe aka mafhumul ayan shi in ba bi shi ba an ɓace kenan. To shi yayi rayu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas ɗan Malik yake cewa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-islami, muke ma su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa a'tahu shay'an illa, duk ba abin da aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da shi musulunci face sai ya miƙa ya ba da. Fa ja'ahu rajulun fa a'tahu, bawan Allah ya zo, annabi ya bashi wasu irin wato dabbobi masu yawan gaske, aka ce sun kai 200 ko 300. Faraja ila qaumihi, sai kuma garinsu, sai tsaya bakin gari ya ce ya qaum aslimu, jama'a kowa je musulunta, fa inna muhammadan yu'ti ata'an man la yakhsha faqa, domin Allah yana kyauta wanda bai tsoron talauci gaba ɗaya. Wannan shine halin manzan Allah, bai kama hannun shi zama marowaci. Duk abin da Allah ya hore yana badawa ya ciyar da bayan Allah ya taimako. Wannan shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga cikin qana'a manzan Allah wurin abin da yake ci na abincin shi, an yi ruwa daga Aisha Allah ya mata take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mun kasance a gidansa muna kwana ɗaya, biyu, uku, ga wanda an fata mana a baya, har kai har wata ɗaya ma, har wata biyu ma ba a sa tukunya a hura wuta a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce to kai ya kuke rayuwa, kai fa aishukum ya kuke ta ce al-aswadani. Me al-aswadani? At-tamr wal ma, ruwa da bino muke ci. Sai ya kasance annabi ya da wasu makota, makotan da suke makotan alkhairi, suna mai maniha. Kun san maniha ko? Maniha shine ba wa mutum ya ɗauki dabban shi ya baka kana tsoron nonon kana sha kyauta, shine manihatul anzi. Dabban ta yi nono, ta tara nono, ya baka kawai ka in ka tada ka ba da da kayansa. To akwai makota da suke manzan Allah haka. Ka duba yadda ya kasance a kasance makota na yi kenan. Amma ka muke rayuwa yanzu, makoci ne za wannan gidan ba a ci abinci ba jiya dare, nan kuma an ci har ma an zubo shi a magudanan wanke-wanke, yara sun taɓa shinkafa da nama da ɗauko kifi, kana gan shi zaƙo-zaƙo an watso shi a kwata. Nan ga rogo ba yake bai ba ya samu, bai samu ya ci ba. Anya haka ake makota ko a rayuwar mun, anya da haka za mu tsira. Zamanin tabi'ai fa da zamanin tabi'ai idan bawa na da buƙata kawai tsakuwa za a ɗauka a jefa gidan wane, a jefa gidan wane, ana jefa sun sama sai a taru. Haka aka yi auren wannan bawa wanda ya aure yan wane sai da dan musayyib ko ɗalibin shi da ya aure yarsa, sunan shi al-kathir, da ya ba shi ya aka kuma da dare aka kawo matan, kuma shi bai shirya ba. Daga zuwa majalisar ilimi ne kamar za mu zo karatu ba, liman ya ce kai wani zo, ya baka zuwa kan takara, ya ce ban yi aure ba, matan ta mutu, to zo ina da ya. Nan take aka ɗaura auren. Ɗalibin dama fashi yake kulla gaba yake zama, sunan shi alkafir. Da ya zo majalisi ya kira shi, ke ban ganin ka a majalisar ilimi? Wa shi mata ta mutu wallahi, ko ban da kuɗin ƙara aure. Zuwa gare ka? Ya ce ina da dirhami 2, kamar ka ce 2,000 bisa ko 5,000, kawo. Kira mutum uku a waje aka ɗaura aure. Shikenan wani ya sha kai matansa gida. Ya manta ma shi ɗalibin an yi auren.
Dare na yi aka je aka mata a cikin daren aka haɗa kayan ɗaki cikin daren. Wani kawo taimakon bargo, wani katifa, wani filo, wani murhu, shikenan an haɗa. Kafin su bai an yi maɗaki, an gyara aji amarya. To yanzu ba makota ba, hatta ko za ka awar da yarinyar ma abin zai iya zuwa ma ba sai katifan sawa a gadon ba. Ya faru ko ya faru ba? Ya faru da yawan gaske. To kun jin da ake makota ke, kun jin da makotan manzon Allah suke, sukan ba shi dabba ne ya taɓa nonon ta ya sha. Ko duba kuma waye ake ba wannan manzon Allah fa. To da ƙana'ansa ne yake kuma haƙura ya ansa. Yanzu kai saka ba mai angonku sani kace da nono zai ansa? Hakimi fa, ko da kace ko sarki ko sarki ko a ce na fada ƙasa ne ko ciyaman misali, to a je gwamna na maza gan shi, eh zai rayuwa a irin nan, irin da ake ce irin ba wuta ba ga sauro da sauransu. To ka duba rayuwar manzon Allah akwai tawalu a ciki. In ya shigo cikin mutane ba a gane shi ne wane. Amma yanzu gwamna ya zo nan wurin tun in zai zo bayan isha'i tun a za a kawo sojoji su kewaye wurin, su tsaye banza ko ba kawai su zaman banza har sai ya zo ya mana. Allah ya sa mu dace. To da haka dai wannan shine qana'a manzo Allah ta hanyar abin da yake ci, bi ma'ana yana haƙura da abin da Allah ba shi, kuma akan kwana ɗaya, biyu, uku, wata ɗaya ba ma ci abinci ba a gidan manzon Allah kenan. To mu ga mana ake in mun samu wannan rayuwar to sai mu haƙura mu ɗauko turan wancan mai zama shi zai kwantar da hankalinmu da zukatanmu. Mu kuma riƙa gaya ma iyalanmu ga yanda annabi ya rayu, ko da asa wajen kiran abinci ba a samu ba su haƙura ga yanda mafificin halitta ya rayu. Allah ya samu dace. To kuma ga yadda ke ƙana'a wurin kwanciya shimfiɗansa, yakan kwanta, yakan kwanta a tabarman shi fa, katifan shi karaunu ne fa. Yakan kwanta ka ga alaman tabarman ya manne a wuyansa. Mu katifan ma sai an ja nemo, an nemo katifan da ke sa yanzu akwai katifan da ke sa ka bacci. Ku kun san sunanta? Sunanta alugwegwito. Sunan katifan sunanta alugwegwito. Ba ku san ta ba ko? Ita wadda tana da an yi programming internet, tana da amfani da electric ne ma. Ana kunna mata socket za ta riƙa sama da ta ƙasa da kai.
Sai ya tashi da
Eh? To ai shi ne ai. Dubu rayuwar manzan Allah lokacin da Umar ya je gidan manzan Allah, da wayan Bukhari da ya ce kawo babu akan mutum ya halasta ka je ɗakin ƴarka kai mata wa'azi. Gidan Hafsa ya je, tana zuwa yana zuwa ga tana kuka, ta ce annabi ya sake mu gaba ɗaya. Kuma annabi sai masa hijira ya je kuma can ɗakin shi guest house ɗinsa. To bari ku ji irin guest house ɗin manzan Allah. Rufin fa, rufin ɗakin annabi da ganyen dabino aka rufe. Zarban dabinon nan shi aka sa. Fitilan manzan Allah a cikin balle mai aka ban kaɗe yana hayaƙi. Shimfiɗan shi gwashe wannan tabarman karon da ya tashi aka mai baci sai ga alaman taruwan ta fito a bakin manzan Allah, a wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai dan a madauko so rayuwar ne magana, idan Allah bai baka halin sa wancan katifan baka samu yar sala na yar soja yar sala ko kwanta a kanta shikenan. Yanda wancan mai mallakan dukiyan ya bacci aka kai bacci yayi, ba duk bacci ba ne? Ko aka baccin da ya fi wani muni? Eh, duk bacci bacci ne ko? To kun ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Buhu ne ake samu a zuba ciyawa a shimfiɗa a kwanta a kansa. Akwai wanda ke rayuwa irin wannan rayuwar yanzu? An taɓa kai amarya da irin wannan katifan yanzu? Ba sai an ja nemo katifa inda hali a siyo wanda ta fi gado ba, gado huta. Ko a zuwanta ba kenan, gado huta mai bisan nan. To duk wannan abin fa da na gaya mana fa ba haramun ba ne in kana da hali, amma kada ya zama shine gayan ka ya sa ka wata baka bi Allah ba.
Wanda ke kwana wancan katifa zai tashi ya wuturi? Asubahi ma sai da ana labaran ƙarfe 7 ko? To Allah ya sa mu dace. To kun dai ji bayanan Umar ne, Ibn Mas'ud yake cewa manzala na wata ne bacci ala hasirin akan tabarma, faqama wa qad athara fi janbihi, wannan abin yayi alama a inda ya kwanta. Fa qulna ya rasulullahi ittakhidh laka wada'an, law ittakhadhta laka, law ittakhadna laka wada'an, da mun je mun nemo maka abin da kwanta ka more ka ji daɗi. Fa qala mali wala dunya, mali wala dunya, me ya da duniya? Ma na fi duniya illa karakibin, ya ce ni da duniya kamar mutum ne matafiyi, isa zalla tahta shajaratin, tafiya ta mai tafiya sai gaji sai zai huta, sun maraha wata rakaha, ya bar in wannan cikin awa 1 minti 10 ya tafiya batta. Kun ji rayuwar manzon Allah kenan. Duk yadda ka kwanta a wancan abin zaka bar shi ko ba ka ba ne? Zaka bar shi. Da azumi ya kenan labarin wani mutum ne wa ya rasu ya ba huluna guda 500. Hula guda 500 na sawa kawai.
Kila kuma ba taɓa nika ji hadisi ba.
Ai da wanda ke wanda ai tagara zai sa malam. Duk wannan ko idan zama shugul din shine tufafin, mai wanki daban, mai guga daban, hulan ma san kai Borno an wanke, sai an ja mata gugan tangaran. Kai za ka kwanta a kabarinka, na ruwanka da wani tunanin tangaran? Ba haramun ba ne. Duka wannan ka sa ne ya zama shine zai taimaka ka bi Allah. Allah na son yi maka nema ga alamar nema a jikinka, to ka sa daidai kai, ko ba ka ba ne? Kai guga, kai wanka, ko da kauje, sa turare, duk ba haramun ba ne. Hasali ma daga turaren manzon Allah ko sa turare. Malamai suka ce idan manzon Allah ya bi layin nan saboda tsaban turare da ke sa, yana da wani gashi da kwanta a bayan ƙeyan shi, in ya shafa tare sai kwana 3 4 bai bushe ba wurin. Ka taba hannun shi ka ji ƙanshi. Shi aka samu wasu magabata ma saboda tsaban san sallama suka siyo musamman mai da turare mai ƙanshi na shafawa da za su fita waje saboda su gaisa a gaisa da su su ji ƙanshi, saboda hannun ya zama sallaman an ji daɗi. Na laifi ba ne za ka fita masallaci yanzu ka ɗan shafa turare a hannunka saboda a gaisa da kai a ji ƙanshi. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Amma kun ji rayuwar manzan Allah, ana ɗauko mana ne mu suranta mana rayuwar manzan Allah. Kada ya zama wancan shine buƙatunmu da gayanmu, a'a, shi wannan ya zama shine hanyar binka na Allah. Bacci za ka yi, za ka ci abinci ne, za ka kwanta kai bacci ne, ka sa ka zama wannan shi hanyar bin Allah ne gare ka. Allah ya sa mu dace. To kun ji annabi da ya ce shi ina rashin duniya. Ku dubi misalin fa, mutum ne zai je Abuja yanzu, sai tsaya a ɗan Kande hanyar Kaduna, sai ya sallah, da ya sallah sai ya sha ruwa, ya ɗan sha lemu, sai ya wuce. Duka duka mintuna ake yi, ka ce rabin awa ko ba haka ba ne, zai tafi Abuja. To haka manzo Allah ya siffanta duniyan fa gaba ɗaya. Kamar matafiyi ne zai tafiya, sai tsaya wata yar bishiya, ya sha raken shi da ke cikin mota, ya sha ruwan shi ya huta, sai ya wuce. Haka duniyan take ba, kuma haka take hakikaninta, ko ba haka ba ne? Shekar duka duka ne wani ake shekarun. Akan kallawa akwai wani bawan Allah wannan mai wankin wulan da wurin gidanmu, wallahi da sallar na sallah ma ya rasu. Ya yi azumin Arfa fa, duka duka ciwon da ya bai wuce bai kai 18 hours ba. Ƙarfe 3 dare ya fara amai da gudawa. Ran sallah da magariba Allah ya ɗauki ransa. To shi kenan fa, daga nan an datsa rayuwanka. To idan kana kallon, in kana hanya irin wannan wanda za su ƙara sa ka dage ka bi Allah, ka ƙara maƙalƙalewa. Allah ya sa mu dace. Wannan shine kaban nukuda na ƙarshe a wannan gaba. Na gaba shine abu na ƙarshe kuma, wasu hanyoyi ne da za su taimaka mana mu bayan Allah mu samu wadatar zuciya da kuma ƙana'a da ake ambatanta ko shine wadata na zuciya.
Malam sai yake cewa a muftahi dai kamar mabuɗi, wato hanyar da bawa zai bi ya samu wadatan zuciya abu ne mai wahala kan ɗan adam, sai dai wanda Allah ya sa ya dace ya rabauta, Allah samu a cikinsu. Domin ran mutum tana mai umarni da mene bisoyi ko illa ma rahima rabbi, sai dai wanda Allah ya marhama, Allah sa ba sai wanda ya marhama. Domin ɗan adam Allah ya sa ɗabi'an shi na zuciyarsa wato tana da son mallaka da tarawa, ko ba ka bane? Yanzu kullum zai ce ya za in samu kuɗi, in gina gida, in sai mota, in je kaza, in yi kaza, ko ba ka bane? Kullum burin kenan. Yanzu da za a sa zukatanmu yanzu a sa a samu abu ne tsotso tunaninmu nan kaɗai masallacin nan a sa ya tsotso tunaninmu ya buga shi a littafi ko taban za a sa kanta duka cikin kantocin nan ɗakin masallacin, saboda kowa da ajandansa. Zaman da kai daga magariba zuwa yanzu kila kai tunani ya fi 500. Zan yi kaza, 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 zan yi kaza. Kaddara yanzu a ce baka kyautan wasu kuɗi wanda baka sa su ajanda ba a rayuwanka. Wani sai ya tashi bacci ya farka ce zan yi kaza, sai ya fara, sai ya rubuta zan yi sai kaza, sai kaza, har zan wanda suka yi na manta da kaza, kuma kuɗin ba su kai, bari goge wancan in sa kaza. Can ɗakin ya ce kai ai kazan nan kuɗin ba za a samu matsala, ko je ka sa kaza. To haka Allah ya sa zuciyan baya da san tarawa. To so da haka dole sai wanda Allah ya ma arziki wato da dacewa, shi Allah zai mai gamar ya samu wato kana'a, ya riƙa sauƙaƙe ma zuciyar shi, yana hakutar da zuciyar shi kaɗan a wanda Allah ba shi haƙuri da shi. Na farko irin kamar irin wancan ne, wato ƙarfin imaninka da kuma training ɗin zuciyanka, tarbiyyanta akan abin da Allah baka ka haƙura da shi, shi ne ya taimakawa. In kana tuna yadda Allah ya bi kowa ba ɗaya ake ba, wurin tsawo, wurin halitta, wurin kwana, wurin bacci, haka Allah ya tsara kowa, to haka zai rayu, ka haƙura da haka sai ka huta ma kanka. Yanzu wani an tashi zai je ne ya sha garin rogo ba masu ga zai kwanta ya bacci. Wani ba abincin kala goma za a kawo, sai ya zaɓa ya ce a je a zubar da wancan. To shi yanda Allah ba shi haka ce sai kai irin wani, ko ba ka bane? Shagaran ka ba su da kwanta ka bacci ka bar ka bi Allah shikenan. Irin haka ke sa mutum ya sa afka cikin bashi, ci bashi kaza, sai kai rawa irin wani, sai kai daɗi irin na wani, duk ba shi bane. Kafafa ɗin nan da annabi ya faɗi a baya, Allah ya mai arziki wanda ya haƙura da abin da Allah ya bashi, to ya tsira. Har sai ga mai gadi ne a gida yana gadi, amma mai gidan na cin bashi a wurinsa. Kun gane misalin kuwa? Mai gidan ke biyan shi fa albashi, amma mai gadin wata lokacin mai gidan sai rasa kuɗi, ce wani kana da 200 ko 1000 kaman bashi, shi yana nan ya haƙura da ɗan albashin shi 10,000 15,000 a wata ya lallaɓawa. Shi ko wancan zai kashe wannan ma'ila sabon da ya je ofis, amma sai ya ci bashi a wurin saboda shi wannan yana ƙana'a, wancan kuma bai da ƙana'a. Allah ya sa mu dace. To na biyu shine abin da ya taimake mu samu yaƙini cewa domin shi arziki Allah ya rubuta shi a tun kafin ka zo duniya, a cikin mahaifan da za a kafin a ka zo duniya Allah ya rubuta arzikin kowa. Hadisi na biyu ko fa yu'maru bi arba'i kalimatin ko bi katabi rizqihi, sai ce mene wa ajalihi wa shaqiyan aw sa'idan. Me ya fara shi? Rizqihi, arzikinsa, duk abin da zai ci a duniya Allah ya rubuta. Ba ganin wani a ce kwana bakwai bai ci abinci ba, bai da lafiya, sai a ce gashi ko yanzu ya samu sauƙi har ya sha ruwa ya sha farau-farau, ba wa da sai rasu. Ashe wannan ne raguwar arzikin shi bai cinye ba, sai ya ci sannan zai bar duniyar nan. To idan ka tabbatar da wannan tun kafin ka bar duniya Allah ya rubuta wannan, to zaka kankance ka bi Allah. Amma irin hange-hangen wannan sai mutum ya kasa gode ma dan abin da Allah ya bashi. Allah ya sa mu dace. Abu na uku shi bibiyan ayoyin Qur'ani Da Allah yake ambatan arziki da yadda yake raba kowa ya ba kowa arzikinsa. To idan kana yawan karatun Qur'ani za ka samu ayoyi masu yawan gaske. Da gaskinsa Allah ya ce ma yaftahu Allahu lin-nas min rahmatin fala mumsika laha, ko ba kai ba ne? Abinda Allah ya azurta bayi min rahmatin ba wanda ya sai ya riƙe ta, abinda ya riƙe fa ba wanda ya sai sako da shi. Kuma duk wata dabba Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi illa Allah mene rizquha. Duk wata dabba, duk wani halitta a cikin duniya a wurin wa'azin da yake, to Allah subhanahu ta'ala yake. To idan ka bi Allah, Allah zai baka. Shi muka ce malamai na cewa bin Allah shi mene maganin wayo Allah. Ka kiyaye wannan a zuciyarka da kyau, bin Allah shi ne maganin wayo Allah. Na uku shine, na huɗu shine sanin hikiman da Allah ya tsara wane ya fi wane arziki, wane ya fi wane mene daraja, wane ya fi wane matsayi, wane ya fi wane ɗaukaka da mulki. Allah subhanahu ta'ala sun Qur'ani mai girma yake cewa ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, ahum yaqsimuna rahmatar rabbika. Shin su ne ke iya da iko da mallakan tsarawa da rarraba rahama Ubangijinka? Yace nahnu qasamna bainahum shi fil hayatid dunya, mu ne ke iya, mu ne muka tsara rayuwar kowa a duniya. Sai ce mai na gaba, rafana wa rafana ba lahum fawqa ba'd darajatin, muka daga wane ya fi wani daraja. Me hikiman? Yace yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan, dan wane ɗauki wani kwadago, shi sukhriyan. Da yanzu da kowa zai arziki gaba ɗaya, kaga ba tela, ba magini, ba mai kwasan kashi, ba direba, ba mai tuƙin jirgin sama. Mai tuƙin jirgin ba shi ba albashi ake biyan shi ba, ko kyauta yake yi, ba sana'a ba ne. To wanda zai ma gini ba biyan shi za ka yi ba, to zai zo ne ya ginin ka biya shi, shi kima Allah kenan. Ƙarƙashin ka ne zai maka aiki sai ka biya shi. Amma da maginin da wanda za maginin duk kuɗinsu ɗaya, banna za a bayan ƙasa. Ina ganin na isa kai ka isa, ba ganin wani abu na faruwa a rayuwa, ƙila kun taɓa ganin shi a nan yankin naku. Idan wani ya dawo anguwa a mota, wani zai fita, wani bai san kauce wani ko sai kuwa kashe mota kawai a fita ban mota haka nan, shi dai ba zai kauce, shi ba zai kauce ba. Haka ya faru a layinmu, wanda ya zo shigowan ɗan anguwa ne, wanda zai fitan ko ba ɗan anguwa ba ne, zai fita ne ya tafi gida. To shi ɗan anguwan tun daga shi anguwa ya zo ga gidan shi bai wuce gida ɗaya uku ba ya je gida, kowa sai ya tsaya ya faki, kowa na so ya kauce ma kowa. Sai ya fito kawai ya kulle glass ɗin sai ya bar mota wannan kawai ya fita ya tafi ya bar shi, ya ɗau kayan shi ya tafiyan shi. Shi ne bature yanzu tsaban da Allah ba shi kira da fasaha, sai wata mota yanzu irin wanda take ɗaga kanta ɗin nan ta buɗe. Idan wannan motar ta biyo bayan wannan ya gaji ɓata lokaci kawai sai tayan ta buɗe ta ce sama ta wuce shi ko ta sauka ta tafiyan ta a can. Kai wata lokaci a banza. Shi ke da huta. Dan zai in tana zuwa daidai nan wurin sai tayan ko sai ya buɗe dan kar motar ta bugi miron shi ya kare, sai ta buɗe ce sama a tafi tsawonta kamar haka. Mota ma ko da akwai dab ɗin nan zai iya wuce shi, sai sama kawai can ta wuce yana zuwa inda ba kowa sai ya sauka sai ya dawo sai ya wuce abinci. Me ke sa haka ya faru? Da isa ne a ko ba ka ba ne? Shi ya isa ba zai fita, shi wancan yana ganin shi ya isa ba zai fito ba. To wannan shine Allah sai tsara rayuwar kowa, wane ya je kabu kabu ya a caɓa, ko ba ka ba ne? Mu hawa mu biya shi ya samu arzikin, ko ba ka ba ne? Lahi gini misali ka sai fili ka sai ka ba architect ya zana maka ka biya shi aikin da yake samu arziki. Ka zo gida mai haƙawa ya haƙa ka biya shi ya samu arzikin rayuwar da iyalin shi. To wannan shi hikiman da Allah ya sa ma kowa, ya tsara ma kowa. Amma da Allah ya ba kowa arziki a duniya sai ta ba gwamnati a ko da an yi ɓanna a bayan ƙasa, da an yi ɓanna a bayan ƙasa. To in ka san haka zai ƙara taimaka maka samu ƙana'a a zuciyanka. Musa nan yawaita addu'a, gaba na gaba shi yawaita addu'a, kana ta addu'a Allah ya baka ƙana'a, Allah ya baka ƙana'a da wata me Allah me addu'a Nabi Allahumma inni as'aluka mene alhuda, me ji mai wattuqa wal afafa wal ghina.
Ka faji addu'an manzon Allah kenan wanda yake a bayan sallah ko duk bayan sallah sai yayi, dan saboda muhimmancin wannan al'amarin. Roƙonka taqwa ka haɗa abubuwa masu yawan gaske ba, alhuda shari'a, wattuqa tsoron Allah, wal afaf da kamewa daga barin sabo da barin hange-hange, wal gina kuma da wadatar zuciya. Abubuwa ne masu tsadan gaske annabi haɗa su a cikin wannan addu'a. Abu na gaba shine ilimin bawa da zai gane cewa shi dukiya ba fa ana iya yin shi bane wai saboda kiyasan da wani ke yi na ɗan adam. Ya kamata ya ce ya kamata a ce zuwa kayi kuɗi, ko ba ka bane? Haka ake, ai ba haka bane ko? Bai sa ba a ce ya kamata ka zama sarki ba misali, ko jaba yanzu ya ce ya kamata a ce zama gwamna yanzu, ko ban kama hanyar ba, ko ba ka bane? Na sai misali a ce wani kamata a ce an ba sarkin Zazzau, zai yiwu? Saboda bai gada ba. Ko za a ɗauko ne za a ce an bani sarkin Zazzau misali yanzu, zai yiwu? Ko daban da wani alaƙa da sarauta ne. Kawo ga har abada ba zan zama ba, kamar kace ka so ka zama limamin haramin Madina, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole sai wanda Allah ya kaddara mai, sannan wanda ke system ɗin ko. To in ka san wannan, ka sani cewa arziki ba wai tunanin ka bane ko iya dabaran ka bane ko hikiman ka bane, arziki a wurin wa yake? Allah ke bada arziki ko. To idan ka san wannan sai ƙara maka samun nutsuwa cewa Allah ke badawa, sai ka dogara ga Allah, Allah subhanahu wataala zai baka. Lokaci ya kuma nan. To abu na kusan ƙarshe shine a wadda yawa ko ba ka bane, a wadda yawa, amma dai kamar na faɗa mana ne tun farko cewa na rero ya kasance ni da kaina in amfana karan farko in amfana, sannan kuma ku amfana. Wannan zan ja hankalinmu a kanmu. Abu na gaba shine kusan ƙarshe, ka riga duban wanda ke ƙasa da kai a arziki, kada kalla wanda ke sama da kai a arziki. Hadisi ne kuma hadisi wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa ku kalli wanda ke ƙasa da kai, kada kalli wanda ke sama da kai, domin haka zai sa ka gode ma Allah subhanahu wataala. Wanda kace ganin baka da tufafi masu yawa, wani na nan wallahi in yi kwanta wace sai ya wanke kayan sun bushe nan zai jira ya goge, ko ba haka bane? Kai ko kila kayan ka ma tun kafin azumi ba, tun da kai wanke kafin azumi har yanzu baka kai ƙarshen su ba. Na ba da bawan Allah kayan shi, kayan ne, kayan shekara guda yake sa kayan shi, yawan kwanakin shekara yawan kayan shi. 300 da kwana 300 muke so, kwana muke so a shekara, to yawan kayan shi kenan. Ya sa wannan kayan yau nawa ga wata yau? 27 ga watan June ko? To sai next year July ne ko? Sai next year 27 ga watan July 2022 har zai ƙara sa su. Kullum da kayan da ke sawa, date ɗin shekara, date ɗin kayansa. To ka kalli wannan, ka kalli wanda kai yanzu kayan guda uku ne, wani jira ce ka tube ka bashi ya sa ya gode ma Allah ya sai ya da shi idi, ko ba haka bane? Ya da shi idi. Kayan da baka so kai a rayuwanka kada ka sun tsufa, akwai wanda ka bashi wallahi su ne kayan idin sa, to shi za ka kalla sai ka ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. Idan kace ganin za a sa a tuka tuwo gidanka miya ba nama, wani tuwon ma bai samu wallahi sai an zubar abola ke zuwa je tsanta ya ci. Wani kuma tun safan nan ba karya sai ƙarfe 15 ta karya gidansa. Na kuma kila an ci abincin dare yanzu ba a ci kuma sai gobe da dare. To in kana kallon wannan sai ƙara gode wa Allah, sai ya sa ka zama wadatar zuciya. Allah ya sa mu dace. Da ƙarshe akwai wasu abiya da wani malami ya tsara yana hikaito mana rayuwar duniya. Ya ce thamaniyatun tajri ala nasu kullum, thamaniyatun abu takwas tajri ala nasu kullum, kowa na shiga halinsa, wala budda an tajri alaka dole sai ka samu wani takwas, kowanne sai ya same ka. Ya ce sururun wa huznun wa ijtima'un wa firqatin. Sururun dole ka samu kanka cikin farin ciki da halin yalwa. Sai ce wa huznun, ko zo ka samu kanka cikin bakin ciki ko kunci. Mun ji biyu ko? Wa ijtima'un, za a iya haɗuwa gashi mun tare yanzu, ko kuma ana rayuwa a duniya wa firqatu wata a rasa ka ko a rasa ni, ko kuma yanzu ba mun haɗu ba irin da lokacin da za mu sallah kowa da gidansa. Amma firqatin malam sun ce firqatin ake magana, ana magana rayuwar duniya ne a rabu da kai, Jiya da kai ake rayuwa, amma yanzu kana cikin kabarinka. Ƙila ko ni ko kai, ƙila ka ba su bayi a cewa ne ya rasu. Shi yasa ake so maka kama muhasaba, hisabi, ka kwanta bacci, ka kwanta da aikin alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani. Wa usrin wa yusrin, a cikin halin kunci na rashin abu, rashin abun hannu, wa yusrin ko a samu hali an samu yalwa, shida kenan ko? Sai ya ce mene? Wasu kumin sun masu kumin, a samu halin rashin lafiya. Rashin lafiya malamai sun ce da fa'ida masu yawan gaske. Shi za ka ji bawashi ya ce Allah sa mene kafara ne, ko ba ka Allah sa zama kafara gare ka, da kafara mene kankarewa mene zunubai. Wasu magabata mana ƙwarai har suna mutum jaje a ce bai yi ciwo ba. Wani gajiyar alfahari, ni wallahi shekara ga da ba ko ciwon kai ban yi ba. Kuka suke yi suna ganin wane zunubai sun yawa. Ba fa cewa ake ka je ka ta addu'a Allah ka sa in yi ciwo ba, ko ba ka ba ne? Da ka san dai rayuwar mu da yanzu musamman a Najeriya yanzu, malaria nan da ake mai ƙarfafa nan taɓa ka ba sai an ta shan magani ba. Shan magani yanzu a Najeriya sauƙi ne, komai sai a ce ya ƙara tsada. Abin da ka siya jiya naira wasu ya ce yanzu kuma naira 25. Ba kalan da malam, ba kalan fiyota da ake canza shi yanzu. Shigo shekaran baya da aka fara kawo fiyota daga Kaduna, roban leda ya kai tsawon haka ko bai kai haka ba, ƙatoto ka sha sau uku a yini bai ƙare ba. Wani kamfanin Olan in ba ku manta ba ko suka fara kawo fiyota garin nan Zaria, ƙato ake sha kai tsawon haka kamar ba a so buhu guda. Amma yanzu kai azumi ka sha ruwa sai ka sha guda uku, ko ba ka wani? Eh, kusa da kuɗin yaran da ka da naira ke sai shi naira 20 ne ko 30, amma za ka ɗari da nawa. Allah ya sa mu dace. Sai ce wa afiya da kuma lafiya. Wannan ban takwas ɗin muka kula da su, to za mu gane cewa lallai rayuwar nan tana cikin ƙalubale wanda za mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba babban ni'imar da Allah zai ba wa shi ni'imar musulunci da kuma lafiya, sannan ya ƙara mai kuma ƙana'a da wadatan zuciya. Kar mu manta da addu'an da annabi ke, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi ga abubuwan ba mu kammala ba, amma dai muna roƙon Allah ya sa wannan makaranta ya samu ladansa. Kuskuren da muka yi ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana gafara. Allah ya sa tun daga ni da nake magana in riga ku amfana da abin da nake faɗi kuma ku amfana. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.